Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Haka Momi ta ci gaba da lallashin doctor akan ya kwantar da hankalinsa. Suna cikin haka ne daɗin Sadiq ya shigo. Shi ma dai kwantar masa da hankali ya dinga yi. Haka suka dinga ririta doctor kamar wani ƙaramin yaro. Yau Yaya Faruk ne ya taho Kaduna dan ya gaishe da su Momi. Gidansu ya fara zuwa, kana ya wuce gidan Yaya Aminu dan sun yi waya yana gida. Momin doctor da kanta ta yi driving ta zo gidanmu. Ina ɗaki a kwance ina sauraron wa'azin Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa. Na jiyo magana a main palo, amma ban mai da hankali na gurin sanin wace ce ta zo ba. Ummu ce ta shigo ta kira ni. Tunda na shiga falon na yi tozali da momin doctor. Mamakin zuwanta na yi da tambayar kaina, kar dai doctor ne ya turo ta. Murmushin momin ne ya ƙaru ganin na ƙaraso. A sanyaye na tsuguna na gaishe ta, kana na nemi guri na zauna. Ummu ce ta kalle ni ta ce, "Fatima, ga momin Abubakar nan ta ce gunki ta zo." Juyawa gurin momi ta ita ce, "Hajiya, bari in shiga ciki in baku guri, idan kun gama maganar Fatima sai ta kira ni." Momi ta ce, "Haba, ai ba sai kin je ko ina ba, ni na fi so ma na yi maganar a gabanki." Murmushi Ummu ta yi bata ce komai ba. "Zara, alfarma nake nema a gurinki, ina so ki yafe wa Sadiq abubuwan da ya yi miki a baya. Duk da ban san me ya yi miki ba, duk wanda kika ga an nemi yafiyarsa to shi aka cuta. Ina so ki yafe masa saboda girman Allah da kuma daraja ta da na tako na zo don na nemi yafiyarki." Sun koyar da kaina na yi ina wasa da zoben hannuna na ce, "Momi, ni doctor bai min komai ba, wanda ya min a baya ma na riga da na yafe masa." Farar momi ce ta ƙara rinkuwa ganin yadda ta yi saurin shawo kaina. Don haka ta ce, "Alfarma ta biyu da nake so ki yi min shine ina so ki amince wa Sadiq ki aure shi. Sadiq ya shiga wani hali a dalilin kin amince masa da kika yi. Yanzu haka yana kwance a asibiti, babu wanda yake ambata sai sunanki. Wannan alfarma nake so ki yi min." Shiru na yi kamar ba zan yi magana ba har sai da Ummu ta yi min magana. Dago kaina na yi na kalli momi, kana na sunkuyar da kaina. Yanayin momi ya sa na ji jikina ya yi sanyi yadda take roƙona, da alama halin da doctor yake ciki ya yi tsanani. Zuciyata ce na tana son yin rauni. Cikin sauri na kauda hakan daga zuciyata. "Fatima, ina jinki. Ki faɗa min ra'ayinki akan doctor ɗin." Momi ta katse ni. Na ce, "Momi, ki bawa doctor haƙuri. Ni a yanzu ba na ra'ayin ƙara aurensa. Akwai wanda nake so na aura. Allah ya sa hakan ya fi zamar mana alkhairi." Momi cikin lallashi ta dinga roƙona akan na tausaya wa doctor saboda gudun halin da zai shiga na rashin amincewa ta, amma hakan bai sa na canja shawara ta ba. Ummu kuwa tunda muka fara maganar da Momi bata sa mana baki ba. Momi ganin bata samu nasarar shawo kaina ba yasa ta juya gurin Ummu. Hawaye ne ya fara zubowa a fuskar Momi, ta ce wa Ummu, "Hajiya, ki taimaka ki saka baki Fatima ta tausaya wa Sadiq. Yanzu idan kika ga halin da yake ciki sai kin tausaya masa. Ban san me zan faɗa masa ba." Momi ta ƙarasa maganar da fashewa da kuka. Tausayin Momi ne ya cika Ummu ganin babbar mace na kuka. Cikin tausayawa ta ce, "Hajiya, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Sai dai a yanzu ba zan matsa wa Fatima akan ta amince ta auri Sadiq ba. Ban san dalilin da yasa ta ki amincewa da shi ba bayan a baya ita ce ta kawo shi a matsayin wanda za ta aura. Idan Fatima rabon Sadiq ce sai kiga komai ya zo da sauƙi ta aure shi. Shi kuma Sadiq Allah ya bashi lafiya, Allah ya daidaita al'amarin." Hawaye ne ya ci gaba da zubowa a idon Momi tare da jinjina yadda za ta fuskanci doctor da wannan bayanin. Ana cikin haka Yaya Faruk ya yi sallama ya shigo, gaishe da su Ummu da Momi ya yi, kana ya nemi guri ya zauna. Gaishe shi na ya amsa min a daƙile. Sallama na yi wa Momi na koma ɗaki. Addu'a nake yi Allah ya sa zuwan da Yaya Faruk ya yi ya zo ne ya faɗa min ya amince da magana ta, dan ban san irin farin cikin da zan yi ba. Bayan tafiya ta, Ummu ta ci gaba da faɗa wa Momi kalamai masu kwantar da hankali, har lokacin hawaye bai daina zubowa a fuskar ta ba. Duk maganganun nan da suke yi Yaya Faruk yana jin su. Momi ganin babu alamun samun nasara a zuwanta yasa ta yi musu sallama ta tafi. Bayan tafiyar ta ne Ummu ta yi masa bayanin zuwan Momi gidan. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi shine abin da Yaya Faruk ya faɗa. Sannan taɓa hira da Ummu, kana ya miƙe ya shigo ɗaki na. Mamakin ganin sa nayi domin ban yi zaton shigowarsa a lokacin ba. Hannunsa ya harɗe ya jingina da bangon ɗakin yana kallo na. Sun koyar da kaina na yi saboda tsoron hukuncin da zai yi min na kiran da na yi masa a waya. Fatima, ya kira sunana.
A hankali na amsa masa. Murmushi yayi ganin yanayi na da ya nuna a tsorace nake, kana ya ce, "Fatima, maganar da nake so mu yi, ina so ki ɗauke ta da muhimmanci. Fatima, ke ce wacce na fara so, kuma kanki na san daɗin soyayya da illar yinta. Na so a ce tun farko ni kika fara aura ba wani ba. Amma sai Allah bai yi ba, hakan ya sa na haƙura da ke. Fatima, na sha faɗa miki ina da kishin abin da nake so, shi ya sa ma bana jin zan amince na aure ki, dan na san kin riga da kin mallaka wani zuciyarki da gangar jikinki ba ni ba. Ko a yanzu da kike ikirarin kina so na, zan iya yarda da cewa wani abu ne ya burge ki kike tunanin so na kike yi, kuma na san kina ƙoƙarin ganin kin goge laifin da kika yi min a baya, amma tsantsar so yana wurin tsohon mijinki. Fatima, yanzu ba zan aure ki ba saboda ban yi wa Khadija adalci ba idan na aure ki, wacce ta amince ta aure ni a lokacin da nake buƙatar wanda zai maye min gurbin ki. Sannan na riga da na sawa zuciyata haƙuri da ke, saboda ko na aure ki zuciyarki na ga wani. Saboda haka Fatima, ki ajiye maganar soyayya da aure a tsakaninmu. Ni kaina ba zan so a fara ƙirga miki mazan da kika aura ba. Gara mu ci gaba da zama a matsayin yan uwantaka kamar yadda kika nema a baya. Sannan ina so ki tankarin da neman shawara idan har hakan ya taso, ni kuma zan tsaya na saurare ki. A ƙarshe ina so ki yi haƙuri ki koma gidan tsohon mijinki, tunda shi ma yana son ki, sannan ki tausaya wa halin da yake ciki da kuma roƙon da mahaifiyarsa ta zo ta yi miki. Ina fata za ki ɗauki shawarar da na baki. Ɗagowa na yi na kalle shi yayin da hawaye ke zuba a idanuna. Shi kenan na rasa namiji ɗaya tamkar da goma, na rasa jajirtaccen namiji mai kyawawan halaye da daɗin zama. Dole ne na haƙura da Yaya Faruk tunda ya min wannan bayanin. Cikin rawar murya na ce, "Na gode Yaya Faruk, Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi a tsakaninmu. Babu abin da zan ce maka sai godiya." Murmushi yayi ya ce, "Yawa Fatima, haka nake son na je. Yanzu ina so ki taso in kai ki asibitin ki faɗa wa shi doctor ɗin kin amince za ki aure shi." Saurin ɗagowa ne na kalle shi na fara mutsu-mutsu da baki. Fahimtar da Yaya Faruk yayi na bana son zuwa ne yasa ya ce, "Fatima, bana son musu, kawai ki taso mu tafi." Babu yanda na iya, haka na tashi na sa hijabi na muka fito a tare. Sai da muka je gun Ummu, Yaya Faruk ya faɗa mata za mu je unguwa, kana muka shiga mota muka tafi. Sai da muka fara tafiya ne Yaya Faruk ya tambaye ni wani asibiti aka kwantar da shi. Duk da bani da tabbacin inda aka kwantar da shi, na san dai ba zai wuce asibitin da yake aiki ba, hakan yasa na faɗa wa Yaya Faruk asibitin. Ko da muka shiga cikin asibitin ba mu sha wahalar gane inda aka kwantar da shi ba, kasancewar shi sanannen doctor ne a asibitin. A tare muka shiga ɗakin da Yaya Faruk. Tunda muka haɗa ido da doctor ya fara ƙoƙarin sakowa daga kan gadon, wani irin tausayinsa ne ya kama ni ganin yadda ya canja 'yan kwanakin duk a sanadina. Na ƙara tabbatar da cewa doctor ba ƙaramin so yake min ba a yanzu tunda ya shiga wannan halin. A yanzu na san cewa soyayyar da doctor yake min ta fi wacce na yi masa a baya. Momi kuwa murna ce ta kama ta kamar ta tashi ta taka rawa. Mima kuwa da ke can gefe tana danna waya ta dago ta zuba min wulakantaccen kallo, kana ta miƙe ta bar ɗakin. Yaya Faruk ne ya tambayi jikin doctor, kana yayi masa fatan samun sauƙi. Sallama yayi musu ya sanar da ni yana jira na a mota. Momi ma fita ta yi daga ɗakin ta bar ni daga ni sai doctor. Alamu ya dinga yi min akan na zo kusa da shi, haka yasa na ƙarasa gefen gadon na zauna. "Fatima Zara," doctor ya kira sunana cikin muryar rashin lafiya. Ban amsa kiran da ya yi min ba sai kallonsa da na yi. "Fatima, ke nake gani a gabana kin zo duba ni? Zara, ban san wani irin farin ciki nake ciki ba ganin ki da na yi a wannan lokacin. Sanda momi ta dawo ta faɗa min kin ki amincewa, sai da likitoci suka taru a kaina saboda numfashi na da ya ɗauke. Da ƙyar aka samu numfashi na ya daidaita. Ki tausaya min Zara, ke ce farin ciki na kuma sanyin idaniyata. A yanzu ina ganin babu abin da ya wuce da na amince da doctor. Tunda Yaya Faruk ya ce na haƙura da shi, na kuma fahimci hujjarsa na yin hakan." Dokto ne ya katse min tunanin da na fara yi da cewa, "Kin amince Zara za ki aure ni? Mu ci gaba da gudanar da soyayyar mu a rayuwar auren mu?" "Na amince Sadiq, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare mu." Cikin murna ya dinga yi min godiya. Cikin 'yan mintuna sai ga doctor a zaune yana hira da ni kamar ba shi ne a kwance ba. Sanin Yaya Faruk baya son jira yasa na yi wa doctor sallama na fito. Doctor ya so raka ni amma na hana shi, kasancewar na lura jikin nasa bai dawo normal ba. A waje muka haɗu da momi na yi mata sallama. Inda Yaya Faruk ya yi fakin ɗin motarsa na je na shiga muka tafi. A hanyar mu ta komawa gida ne Yaya Faruk ya kalle ni cikin tsokana ya ce, "Ashe kanwar tawa har yanzu tana son doctor ɗinta, gashi daga kai ki dubiya kin bar ni a zaune kuna can kuna hirar soyayyar ku ko?" Rufe fuska ta nai ina dariya na ce, "Yaya Faruk, ba fa hirar soyayya muka yi ba." Murmushi yayi ya ci gaba da tukinsa yana jana da hira jefi jefi. Ko da muka koma gida a main falo muka zauna muna ci gaba da hira da shi.
Tun ban sake da shi ba har na sake muka ci gaba da hirar mu. Ummu sanda ta shigo falon ta gammu da Yaya Faruk muna hira, ba ƙaramin jin daɗi ne ya bayyana a fuskar ta ba. Haka Ummu ta zauna muka ci gaba da hira da ita. Yaya Faruk ya jima a gidanmu, kana yayi mana sallama ya tafi, saboda ya ce a yau yake son ya koma Abuja. A ɓangaren doktor kuwa an samu ci gaba wajen samun lafiyarsa tun sanda na je duba shi a asibiti. Ganin hakan yasa aka sallame shi tare da ƙara bashi hutun kwanaki 2. Yanzu doktor hankalinsa ya kwanta ganin na amince zan aure shi. Kulawar da yake nuna min da gudun ɓacin raina da yake yi yasa na ji na ƙara samun nutsuwa da auren nasa. Matsa min da doktor yake yi ne akan yana so ya turo gidanmu a yi maganar aure. Yasa na fara tunanin yadda zan tunkari Ummu da Abba da maganar, don ban san yaya za su karɓi maganar ba. Ummu na fara samu na faɗa mata halin da ake ciki, kana na ɗaura mata da yadda muka yi da Yaya Faruk. Ummu ta yi mamakin maganar da na faɗa mata game da yadda muka yi da Yaya Faruk. Bata ji haushin Yaya Faruk ba dan ya ki aure na. Ta san cewa ni na ɓata rawata da tsalle. Sannan ba kowa ba ne zai lamunci abin da na yi daga baya ya amince ya aure ni. Tun farko ta so a ce shi na aura, amma Allah bai nufa ba. Yanzu ma ta san Allah ne bai nufa zan zamo matarsa ba. Fatan alkhairi ta yi min akan maganar mu da doctor, kana ta ce za ta sanarwa da Abba halin da ake ciki. Sanda Abba ya dawo gida ne Ummu ta zayyana masa halin da ake ciki. Shi kansa ya so a ce a karo na biyu Yaya Faruk ne ya same ni a matsayin mata. Amma tun da Yaya Faruk ɗin ya kawo dalili na ƙin aure na, yana ganin bai kamata ya masa magana akan ya aure ni ba. Tunda yanzu baya ra'ayina, ya san Allah ne bai nufa zan zama matarsa ba. Fatan Allah ya sa shi doctor ɗin ya zama wannan karan shine namijin da zan aura, ba tare da wata matsala ta ƙara shiga tsakaninmu ba har ta kai ga rabuwa. Ummu ya sa ta kira ni, ya yi min nasiha sosai tare da addu'ar Allah ya tabbatar mana da alkhairi a tsakanina da doctor. Kana ya ɗaura da cewa na faɗa wa doctor ɗin ya turo. Ina faɗa wa doctor yadda muka yi da Abba akan ya turo, ya dinga yi min murna. Ba ɗan wani lokaci ba doctor ya turo magabatansa, aka tsayar da biki nan da wata 3. Wannan karan na samu nutsuwa a alaƙata da doctor sosai, ganin su Ummu da Abu sun nuna amincewarsu, sannan su Yaya Khalil da Yaya Amin da Anisa ma sun nuna amincewarsu. Sanda Anti Jidda ta zo nake faɗa mata yadda muka yi da Yaya Faruk da kuma halin da ake ciki tsakana da doctor, ita ma fatan alkhairi ta yi min. Mima kuwa tun sanda ta ji aurena da doctor ta tada hankalinta da shi doctor ɗin akan cewa wai bata amince ba. Tun doctor yana binta a hankali har ya zo ya fara biye mata, suna samun saɓani, amma duk da haka Mima ba ta da alamar haƙura. Doktor da farko ya ɗauka za ta haƙura, ta daina tada hankalinta akan aurena da zai yi, amma abin ya ci tura. Ganin yadda kullum suke rikici da ita yasa ya je ya faɗa wa mominta. Ita kanta momin Miman faɗa ta fara yi masa akan aurena da zai yi. Ganin nan ma babu nasara yasa ya je ya faɗa wa momin shi matsalar da suke fuskanta da Mima. Haƙuri momi ta bashi tare da ƙara nuna masa ribar haƙuri da yadda zai lallashi Miman. Ta faɗa masa idan ta samu lokaci ba ta da aiki za ta zo gidan ta lallashi Mima. Ya ji daɗin yadda momi ta bashi shawarwari, kana ya yi mata sallama ya tafi. Ko da ya koma gida haka Mima ta dinga zuba masa rashin mutunci, wanda ta kai ya kasa kontrolin ɗin zuciyarsa har sai da ya mare ta. Haka Mima ta dinga kuka tana faɗin duk maganar ta zo bakinta. Jin yadda zuciyarsa ke masa wani irin zafi da maganganun da Miman ke faɗa masa, yasa ya nufi ɓangarensa don ya san tsayuwarsa a gurin zai sa ya yi mata mummunan hukunci. Yau momi ce ta zo gidan doctor, ɓangaren Mima ta fara zuwa, ta tarar da babu kowa a falon sai mai aiki. Mai aiki ce ta gaishe ta, kana momi ta ce a kira mata Mima, sai da aka ɗau lokaci kafin Miman ta fito. Tunda ta ga momi ce ke kiranta ta ƙara ɗaure fuska saboda yanzu haushin momi take ji, saboda tana ganin da haɗin bakinta doctor zai aure ni. Sai da ta nemi guri ta zauna, kana ta gaishe da momi a daƙile. Duk da momi ta ji haushin yanayin yadda Mima ta gaishe ta, amma sai bata nuna ba, ta amsa mata da fara a fuskarta. Nasiha da lallashi momi ta dinga yi mata, amma duk wannan maganar da momi take yi kamar ba da ita take yi ba. Momi ta sa Mima ta kira mata doctor kasancewar yana gida, nasiha ta dinga yi musu gaba ɗaya da nusar da su haƙuri da juna da kuma zaman lafiya tsakaninsu. Mima wacce ranta ya ɓaci da wannan nasihar da momi ke musu ta ce, "Momi, ni fa in dai ba cewa kika yi Yaya Sadiq ya fasa auren nan ba, to ina ganin no need of this advice. Na san ke ma san auren nan da Yaya Sadiq zai yi kike yi, saboda kina son farin cikin ɗanki, amma ni ba kya son nawa. Ke kanki momi kin san irin son da Yaya Sadiq ke wa Zara, amma shine kike so ya auro ta ya haɗa mu, saboda in ta kwasar baƙin ciki ko? To ni dai ba zan zauna da wata kishiya ba, tunda gidanmu ma ban taso na ga kishiya ba, saboda haka sai dai doctor ya haƙura da wannan ƙaddararren auren da yake sanyi." Momi da mamakin abin da Mima ta yi ya kama ta, Ya sa ta kasa yin magana, sai binta da ta yi da kallon mamaki. Dokta kuwa, wanda ransa ya gama ɓaci da maganganun da Mima ke faɗa wa mominsa, ya sa ya daka mata tsawa ya ce, "Ya ishe ki haka Mima, zan iya jurar komai amma ba zan lamunci ki faɗa wa momi magana ba, ko da yake tarbiyya ba isan ki ta yi ba." Wani banzan kallo ta watsa masa, kara ta ce, "Ina fa tarbiyya za ta ishe ni tunda ban je gidanku an koya min ba? Ƙarya na yi, ba da momin aka haɗa wannan munafuncin auren da za ka yi ba? Dan ta gani ba ‘yarta ba ce, ai inda Hanan ce ko Farida ba za ta bari a ƙara musu kishiya ba, shine ni take so a yi min. In dai ana son kwanciyar hankali a gidan nan, dole ne ka fasa auren nan, idan ba haka ba kuwa ka dinga gamuwa da ɓacin rai. Ko dan kaga ina son ka ne shine zaka dinga wulaƙanta ni? Kai kanka ka san ni ‘yar gata ce gaba da baya, saboda haka ba zan tsaya in ga za a wulaƙanta ni ba." Doktor saboda ɓacin rai jikinsa har rawa yake yi, ya miƙe da niyyar marin Mima. Amma fahimtar hakan da momin ta yi ya sa ta hana shi marinta. Cikin ɓacin rai doctor ya ce, "Mima, tunda abin naki ya wuce kaina ya fara komawa kan momi, gara na ɗauki mataki don gaba ban san me zaki faɗa wa momi na ba, don haka ki je na sake ki saki ɗaya. Idan kin koyi tarbiyya da ilimin Islamiyya, maybe na iya dawo da ke." Momi ce ta daka masa tsawa ta ce, "Sadiq, ashe baka da hankali ban sani ba, a gabana zaka saki Mima? Dukkan abin da ta faɗa ko ta yi ba akan kishin ka da take yi ba ne yasa ta yi hakan? Kai me yasa baka iya controlling ɗin zuciyarka ne idan ya ɓaci? Yanzu wace riba ka samu da ka sake ta?" Ya ce, "Sorry mommy, na yi kuskure, raina ne ya ɓaci da maganganun da Mima take faɗa, gaskiya ba zan ɗauki hakan ba." Mima kuwa miƙewa ta yi ta ja tsaki ba tare ta ce komai ba, duk da yadda take ji a zuciyarta na sakin da doctor ya yi mata. Kayanta ta je ta haɗo a trolley ta zo ta wuce. Mommy ce ta kira sunanta, amma ko alamar juyowa Mima bata yi ba. Tana fita ta shiga motarta ta ja ta bar gidan. Momi faɗa ta dinga yi wa doctor akan abin da ya yi, tare da bashi shawarar idan an kwana biyu ya je gidan su Mima ya bata haƙuri ya dawo da ita. Ita kanta Momi ta faɗa hakan ne kawai ganin yadda mutunci da aminci ke tsakaninsa da gidan, amma ba wai don tana jin daɗin zaman da doctor yake yi da Mima ba. Doctor ya amsa wa Momi da to zai je gidan su Mima, amma ba don hakan yake a zuciyarsa ba. Haka Momi ta tashi ta tafi tare da mamakin halin Mima a ranta. Mima kuwa tunda ta je gida take kuka, da momin ta tambaye ta dalilin kukanta sai ta faɗa mata gaskiya da ƙarya. Ran Momi ne ya ɓaci ta ce Mima ba za ta koma ba tunda doctor ba shine autan maza ba. Lokacin da dadinta ya dawo, haka Momi ta zauna ta faɗa masa abin da Mima ta faɗa mata. Da Daddy ya tambayi Mima, ta ƙara tabbatar masa da maganar. Daddy ya tambayi ra'ayinta game da komawarta gidan doctor, ta nuna ba ta ra'ayi. Hakan ya sa Daddy bai takura mata ba, kawai ya ƙyale ta. Lokaci na tafiya yayin da bikinmu ya rage saura sati ɗaya. Duk wani shirye-shirye ta ɓangare na da doctor komai ya kammala, komai sabo Abu ya yi min kamar wata budurwa. Ummu kuwa kayan gyaran jiki ta sa aka haɗo min tare da magunguna na gyara masu tsada, haka ta dinga bani ina sha. Su Yaya Aminu da Yaya Khalil ma ba a bar su a baya ba wajen kawo nasu gudunmawar. Hatta da Sa'an Jidda da Anisa su ma sun yi ƙoƙari sosai ganin sun burge ni a bikin. Daɗin su Yaya Faruk ma ba ƙaramar gudunmawa ya bayar a bikina ba. Ita kanta Momi gudunmawar da ta bayar ba ƙarama ba ce. Hajjiyan Wagin ma da ta zo ta nuna farin cikinta sosai na auren da zan yi da doctor. Na san hakan baya rasa nasaba ne da Yaya Faruk ya mata bayanin shine ya ce ya haƙura da ni gaba ɗaya. Gaskiya babu abin da zan ce sai godiya, don na tabbatar ni 'yar gata ce gaba da baya. Wannan karan ma akwatuna masu tsada sheƙe da kaya aka yi min. Na jinjina irin soyayyar da doctor yake min. Yaya Faruk muna waya da shi tare da tambaya ta ko akwai abin da nake buƙata. Ta account ya turo min da gudunmawar biki. Da na faɗa wa su Ummu, su ma sun nuna jin daɗin sa akan kyautar da Yaya Faruk ya yi min. Doctor ya so mu shirya event amma ban ba shi goyon baya ba. Ganin wannan ba shine aurenmu na farko ba. Walima kawai da kamu na yarda zan yi. Tun da aka fara hidimar bikin da Halima da Aisha ake yi. Duk da sun yi aure haka suke ƙoƙarin zuwa. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau dai gashi Allah ya nufa an ƙara ɗaura aure na da Dr. Abubakar Sadiq a karo na biyu. Sai dai ina mana fatan Allah ya zaunar da mu lafiya. Bayan ɗaurin aure ne Yaya Faruk ya shigo ya yi min fatan alkhairi. Mun jima da shi yana min nasiha akan zamantakewar aure tare da kwaɗaitar da ni akan haƙuri a rayuwar aure. Ni kam babu abin da zan ce wa Yaya Faruk a yanzu sai dai na ce Allah ya saka masa da alkhairi. Duk yadda na so doctor ya bari a ɗaga tarewa amma ƙi yayi. Haka yasa aka shirya a ranar za a kai ni. Yau ma kamar aure na na farko sai da na ci kuka na san da za a tafi kai ni na rabuwa da gida. Sa'an ta Jidda da Anisa sai tsokana ta suke yi. Lokacin da aka kai ni gidan doctor na ga an canja fenti a gidan tare da ƙawata shi.
Haka kowa ya watse, ya rage sai ni kaɗai. Basu jima da tafiya ba, doctor ya shigo gidan. Ranar doctor ya nuna min wata irin soyayya wanda baki ba zai iya faɗi ba. Ya shayar da ni soyayya mai wuyar mantawa. Ya nuna min kalar soyayyar da yake min wanda har tausayi ya bani. Ganin yadda yake zubar da hawayensa akan irin san da yake min. Na sa ma raina cewa zan yi haƙuri da dukkan abin da doctor zai min, tunda Allah ya nufi dama shine zai zama mijina. Sannan zan yi iyakar ƙoƙarina na ganin zaman mu bai ƙara samun wata tangarɗa ba. Sai da muka kwashe sama da sati ɗaya doctor yana nuna min kulawa da soyayya. Tunda na zo gidan na fahimci Mima bata nan. Ganin doctor bai min maganar ta ba yasa ni ma ban masa maganar ta ba. Yau da muna zaune ne nake tambayar sa wai ina Mima, na ga tunda na zo ban ganta ba. Amsa min yayi da cewa ta yi tafiya ne. Tun daga wannan lokacin ban ƙara tambayar sa Mima ba. Haka zaman mu ya ci gaba da gudana cikin so da zaman lafiya. Yanzu ban da wata sauran damuwa a zamana da doctor. Ina zuwa aiki na wanda muka yi da doctor tun kafin mu yi aure da shi akan zan koma, kuma ya amince. Yanzu Hanan ban da sauran wata matsala da ita saboda yadda take bani matsayina na matar wanta. Dama ita Farida bani da matsala da ita. Momi ma yanzu wata irin kulawa take bani na musamman wanda da farko har mamaki nake yi. Ni ma dai ina iyakar ƙoƙari na wajen ganin na kyautata musu. Yau doctor da ya je gidan mominsa take masa magana akan ya dawo da Mima. Ya amsa mata da to. A ra'ayin doctor baya sha'awar dawo da Mima, amma ganin yadda mominsa ke son ya dawo da ita da kuma duba irin son da Miman ke masa, hakan yasa zai dawo da ita. Lokacin da doctor ya je gidan su Mima, ya shiga falon, babu wanda ya marhaban da zuwansa. Tsakanin Mima da mominta, maimakon ya samu kalamai masu daɗi a gurinsu, sai saɓanin haka. Babu irin maganar da Mima bata faɗa masa ba na ɓatanci. Haka ya baro gidan ran saɓace. Ko da ya koma ya faɗa wa Momi yadda suka yi, bata ji daɗin hakan ba. Ta tabbatar masa da cewa za su je da daɗin sa don su ba wa Miman haƙuri. Doctor ya san zai yi wuya su Momi su shawo kan Mima, amma ya fi son su je don idan ya hana ta za ta ga kamar baya son dawowa da ita ne. Momi da Daɗi sun je gidan su Mima. Dadin ta ya kira Mima, amma ta sake tabbatar musu da cewa ita ba za ta koma gidan doctor ba tunda ya dawo da ni. Hasali ma ta san ba son ta yake ba. Duk yadda Momi da daɗin doctor suka ba wa Mima haƙuri akan ta koma, cewa ta yi ba za ta koma ba. Hakan ya sa jiki a sanyaye suka tashi suka tafi ba tare da sun samu nasarar shawo kan Mima ba. Ko da doctor ya je gidan Momi ta faɗa masa yadda suka yi da Mima, bai nuna damuwarsa ba. Ni kuwa duk wannan abin da ke faruwa ban sani ba, sai da su Haran suka zo suke faɗa min wai rabuwa suka yi da doctor ɗin saboda zai aure ni. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia Area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.